أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، وصلاة الله وسلامه على عباده الذي اصطفى، على عباده الذين اصطفى. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina farin cikin sake saduwa da ku bayan ɗan tsawon lokaci ba mu yi posting video ba saboda lalura ta ɗan rashin lafiya. To amma alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala ya sake ba mu dama domin mu dawo mu ci gaba da wannan aiki da muka fara. A wannan bidiyo za mu ci gaba da darasi na networking. Kamar yadda muka sani, mun faro bayani akan ainihin wato Cisco networking, kuma a cikin bayananmu mun yi bayanai da ɗan dama. In wannan shine bidiyon ka na farko ko ziyartar ka na farko a wannan tasha, to kana iya komawa ka bi videos ɗin daga farko. A wannan darasi za mu yi magana akan OSI reference model. OSI reference model. Da misalin a ce kana da wayar Samsung kuma kana so ka kira wani abokinka wanda ke da wayan Tecno, a ce ba za ku iya communicating ba. Ma'ana, mai wayar Samsung ba zai iya kiran mai Nokia ba, mai Nokia ba zai iya kiran mai Samsung ba, mai iPhone ba zai iya kiran mai Android ba, mai Android ba zai iya kiran mai iPhone ba. Kuma in ma ka dawo cikin ainihin wato platform guda ɗaya, ina nufin in Android ne, to misali mai Tecno sai dai ya kira wayar Tecno kawai, mai Samsung sai dai ya kira wayar Samsung kawai, mai Nokia sai dai ya kira wayar Nokia kawai. To da misalin a ce haka wayoyi suke, yaya za ka iya kwatanta wahalhalu da za a iya sha domin yin communication? Ka ga abu ne mai a taƙaice kawai ba cigaba. Saboda kenan idan ina da abokanan hulɗa guda 10 kuma ina so in riƙa yin waya da su a koda wane lokaci, wannan yake nuna cewa kenan wato in kowannensu yana da waya ta Samsung, wannan yana da Nokia, wannan yana da kaza, to dole sai na samu irin wayoyinsu kenan sannan zan iya kiransu, su ma kuma haka. Ka ga wannan ba cigaba ba ne ba ko kaɗan. Kenan idan waya ba kamfani ne ya yi ta ba, to ba za a iya amfani da wannan wayar a kira wata wayar da wannan kamfanin ya yi ta ba. Misali, in muna da kamfani A, duka wayoyin da ya ƙirƙiro, wani kamfani da muke da shi B yana yin wayoyi shi ma, to wannan kamfanin B duk wayar da ya yi ba za ta iya communicating da wayar da kamfani A ya yi ba. Wannan shi ne abin da kawai nake so in ja hankalinmu zuwa gare shi. So inda haka abubuwan suke, yaya za ka, ina so ka kwatanta irin wahala da rashin cigaba inda haka abubuwan suke. To in ka dawo a ɓangaren networking, tun daga 1970 har zuwa farko-farkon 1980, kamfanonin da suke sadar da networking devices, in na ce networking devices ina nufin na'urori na sadarwa irin su mainframe computers, irin su computers, irin su cables, da kuma softwares ma da ake amfani da su a harkar networking. So irin su wa'innan kamfanoni kamar IBM misali, kamfani ne na America, kamar AT&T, kamar DEC, duka wa'innan kamfanoni ne guda uku waɗanda sun shahara wajen ƙirƙire-ƙirƙiren technology da kuma networking devices da kuma software. So a wancan lokaci, a irin fa 1970 har zuwa early 1980s, idan kana da kwamfutar IBM, to dole cable ɗinka ya zamanto IBM ka saya, dole ya zamanto switches ɗinka daga IBM ka saya, dole ya zamanto software da za ka yi amfani da shi a cikin mainframes ɗin nan daga IBM ka saya. In ba haka ba, Misali, kamfanoni guda uku, misali akwai AT&T, akwai DEC. So inda misalin za ka sayi ainihin wato kwamfuta a IBM, ka zo ka sai cable na AT&T, to in ka haɗa su ba za su yi aiki ba kwata-kwata. A networking ba za su yi ba. Dolen ka ne, ko ka ƙi ko ka so, duk abin da ka fara saya na wani kamfani, to dole komai na wannan kamfanin za ka saya ka yi aiki da shi. Wannan shi ne halin da networking yake ciki a ainihin wato tun daga 1970 har zuwa early 1980s. To irin wannan yanayi shi ake ce ma closed system, closed system a networking. Ina fata an gane. So irin wannan yanayi, yaya za ka yi tunani wato yanayin cigaban networking a wannan lokacin? Babu cigaba. Saboda akwai matsaloli da suka haifar, wannan abin ya haifar. Na farko, akwai abin da ake ce ma interoperability. To babu interoperability. Menene interoperability? Interoperability yana nufin the ability of different networking system, devices, software, often from different companies ko from different manufacturers, to communicate, exchange and share data together effectively. Wannan shine abin da ake kira da interoperability. To akwai lack of this interoperability a wannan lokacin. Interoperability, lack of interoperability ko lack of interoperability. Babu wannan kwata-kwata. Shi operability ɗin nan shine yanayi da ke bama networking devices, switches, computers da sauran duk wani abun da yake participating a cikin networking su yi aiki tare, kuma ya zamanto wannan networking devices ɗin daga wato kamfanoni daban-daban ne. Ka sayi wato cable daga kamfani A misali ko IBM, ka sayi cable daga kamfanin IBM, ka sayi mainframe computer daga kamfanin AT&T, ka sayi ainihin wato software daga kamfanin ainihin wato DEC, sai ka haɗa su su yi aiki tare, kuma sun yi aikin tare. Wannan shi ake ce ma interoperability. So akwai lack of interoperability a wancan lokaci. So kaga kenan dolen ka ne kawai ka tsaya akan vendor guda ɗaya. To matsala ta biyu da irin wannan yanayi ya haifar, wannan shine matsala ta ɗaya, lack of interoperability. Matsala ta biyu, akwai kuma vendor lock. Menene vendor lock? Shine na biyu. Ma'ana customer ya zama dependent akan single vendor, ma'ana duk abin da zai yi na harkar kamfanin shi, to zai ya dogara ne akan customer, ya wato shi wanda ke ƙoƙarin haɗa networking ɗin ya dogara ne akan ma'ana wato kamfani guda domin samar masa da ayyukan networking ɗin shi da kuma devices, wato na'urorin networking ɗin shi. Kaga kenan yanzu an yi locking ɗin shi akan ainihin wato vendor guda ɗaya. An ce vendor a nan wanda ke samar da service. Ina fata an gane. So an taƙaita shi akan wannan, sai yadda ya da shi, zai yanka yadda yake so. In yana so ya yanka ta baya ya yanka, in yana so ya yanka ta hagu ya yanka, wato kamfani zai yanka yadda ya ga dama. In ya ce zan fitar da abu kaza, kuɗin shi kaza ne, ba yadda ka iya, dole haka za ka saya. Wannan shine vendor lock. Kuma to haka sai ya haifar da high cost, ma'ana wato hauhawan farashi na wa'innan ayyuka na ainihin wato networking devices. To wa'innan su ne abubuwa guda uku da ainihin wato wannan closed system ya haifar: lack of interoperability, vendor lock da kuma high cost. So ana cikin irin wannan yanayi, Da ake kira closed system, ma'ana yanayi wanda customer dole ya zamanto ya dogara ne akan kamfani guda ɗaya tilo wajen samar da ayyukan shi na networking. Sai wani organization da ake ce ma ISO. Ana ce mai ISO. ISO, International Organization for Standardization. Ma'ana in ka faɗi wannan, sai ka dawo nan, sannan sai ka dawo nan. International Organization for Standardization. Yana da headquarter a Geneva a Switzerland. Kamfani ne, wato organization ne wanda yake a Switzerland, yana da headquarters a Geneva. An ƙirƙire shi a shi wannan organization ɗin a 1984. Kuma babban aikin shi shine wa ma'ana samar da ma'ana tsari da kamfanoni za su yi aiki da shi na bai ɗaya, saboda a samu wancan wato interoperability ɗin. To wannan organization sai ya samar da, ya zauna ya ƙirƙiri a wani abu da ake ce ma OSI. OSI, OSI, Open System Interconnection. Open System Interconnection. To wannan shi menene shi wannan OSI ɗin? OSI ɗin nan yana nan kaman framework. Ina fata an gane, an ce framework kaman blueprint, ma'ana tsare-tsare ne. Kamar misali in za ka yi gida, kaga kana da architectural plan ɗinka, wanda wannan zane-zanen shi ne za a bi domin samar da wannan gidan ko? To haka nan shi ma OSI yake. Blueprint ne ko kuma ainihin wato wani tsare-tsare ne wanda yake fayyace yadda kwamfuta zuwa kwamfuta za su yi aiki, data take tafiya da za su yi, da kuma kwamfutoci za su yi aiki da junansu ba tare da la'akari da cewa wannan daga kamfani kaza ba ne, wannan ma kamfani kaza ba ne. To wannan shi ne abin da ake wato shi OSI yake ainihin wato tsarawa. To sai suka samar da wannan OSI reference model. Su wayannan kamfani, wannan organization da suka samar da OSI reference model, sun karkasa OSI ɗin nan a matsayin layers guda bakwai. Abin da ake kira layer shine mataki-mataki. To wato data tana bin mataki guda bakwai kenan kafin ta kai zuwa ga ainihin wato inda aka tura ta. Ina fata an gane. So wannan su ne ainihin OSI reference model suke bayyanawa, matakai ko guda bakwai da suke bayanin yadda data take tafiya daga wata kwamfuta zuwa wata kwamfuta. Kamar misali idan ka tura chat na WhatsApp ko Gmail ko kuma Zoom ko dai wani abu na networking, in ka tura saƙo ta wannan hanyar. To shi WhatsApp ɗin nan da sauran duka wa'innan abubuwan da na ambata suna aiki bisa tsarin OSI reference model ɗin nan ne. Ko da yake ba wai kai tsaye bisa OSI ɗin suke aiki ba, ba wai kai tsaye bisa OSI ɗin ne suke aiki ba. Abin da yake faruwa, su suna aiki da wani tsari ne da ake ce ma TCP/IP. To wannan TCP/IP protocol ne, ma'ana tsari ne yadda ake communication. To shi kuma an gina shi ne bisa tsarin OSI reference model. Ina fata an gane. So kun ga WhatsApp ɗinka, Gmail ɗinka da sauransu, shi yana aiki ne bisa wannan. Amma wannan TCP/IP ɗin kuma, shi kuma yana aiki bisa wannan tsarin na OSI reference model. So OSI reference model ɗin nan za mu yi magana akan shi wannan TCP/IP ɗin Wata layer da ke cikin wa'innan layers guda bakwai insha Allahu nan gaba kaɗan. So shi wannan OSI reference model ɗin muka ce yana da layers guda bakwai. Akwai physical layer, layer ta farko akwai physical layer. Layer ta biyu akwai data link layer. Layer ta uku muna da ainihin wato network layer. Layer ta huɗu muna da ainihin wato transport layer. Layer ta biyar muna da session. Layer ta shida muna da presentation layer. Layer ta bakwai muna da ainihin wato application layer. Wayannan su ne layers ainihin wato guda bakwai da ainihin wato OSI reference model suke da shi ainihin wato a cikin tsare-tsarensu. To za mu fara magana akan layer ta farko. Layer ta farko ɗin nan ita ce aka ce mana wato physical layer. Mece ce ainihin wato physical layer? Physical layer shine ita ce take da alhakin transmitting raw bit. Mun yi bayani a baya cewa idan ka tura ainihin wato data ɗinka, network interface card ɗinka yana canja wannan raw bit ɗin. Raw bit, in na ce raw bit, ina nufin binary data, ma'ana zeros and one. Ma'ana in ka tura hello, ko kuma ba hello ba, in ka tura assalamu alaikum, assalamu alaikum, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, misali ka tura wannan ma wani abokinka, assalamu alaikum, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kai ma annabi salati, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, ka tura ka yi ma wani misali. So yanzu network interface card ɗinka, mun yi wannan bayanin a baya cewa zai canja wa'innan zuwa ainihin wato bit. Bit ɗin nan shine binary data ko? Binary data ɗin nan shine 0 da 1. Ina fata an gane. So ita physical layer aikinta shine ta yi transmitting wannan ainihin wato okay, to shi network interface card zai canza wannan. So yanzu kana shi network interface card da ya ɗauke ta, ya ɗauki wannan binary ɗin, to sai ita physical layer ita ce aikinta na farko shine za ta yi converting wannan bit ɗin zuwa ainihin wato signals. Abu na farko kenan. Sannan kuma ta yi transmitting ɗin shi zuwa ainihin wato inda aka aike su. Ma'ana daga kwamfuta A zuwa kwamfuta B. Network interface card ɗin nan, wannan kwamfutan mutum ya rubuta assalamu alaikum, mi manzon Allah salati, Allahumma salli ala Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama. To mun gama wannan rubutawa, mun tura. Network interface card ɗin wannan kwamfuta A ɗin zai canja abin da ka rubuta zuwa binary data, ma'ana 0 da 1. To yanzu network interface card shine zai tunkuɗo wannan binary data ta zo zuwa ga cable. Ina fata an gane. So cable ɗin nan yana aiki a ainihin wato physical layer ne. Yanzu aikin physical layer ne ta ɗauki wannan binary data ɗin sai ta mai da shi signal. Aiki na farko kenan, converting binary data into ainihin wato signal. Sannan aiki na biyu, ta kuma tabbatar da ya tafi har zuwa inda aka aike shi ba tare da ya samu matsala ba. Ina fata an gane. Wannan shine aikin wato physical layer. Transmitting raw bit from one device to another through physical medium. Ina fata an gane.
Transmitting raw bit from one device to another through a physical medium. Wannan shine aiki da ainihin wato physical layer take yi. So physical layer ɗin nan kuma, signal ɗin nan da za ta canja zai iya zama ainihin wato electrical signal, zai iya zama electrical signal, zai iya zama light pulse, zai iya zama ainihin wato radio wave. Idan copper wire ce, mun yi bayanin yadda abubuwan suke a darussan baya. Idan copper wire ce wannan physical medium ɗin, so ainihin wato a physical layer za ta canja shi zuwa electrical signal. Idan fiber optic ce, za ta canza shi zuwa light. Idan kuma wireless ne, za ta canza shi zuwa ainihin radio wave. Ina fata an gane. So akwai kuma devices da suke aiki a ƙarƙashin, ma'ana wato a physical layer. So wa'inne irin devices ne? So wa'inne devices ne suke aiki a physical layer? Devices da suke aiki a physical layer, ko kuma mu ce component da suke aiki a physical layer, akwai cable. Cable da ake sawa daga computer zuwa computer, ma'ana physical layer component. Akwai connectors irin su RJ45, irin su BNC connectors, duka wa'innan wato a physical layer suke aiki. Sannan devices da suke aiki akan physical layer, har yanzu akwai repeaters. Repeaters ana amfani da su, za mu ji nan gaba kaɗan abin da ake amfani da repeater. Akwai network interface card, shi ma device ne wanda ke aiki akan a physical layer kawai. Ma'ana data tana wuce physical layer, to repeaters, cable, connectors, RJ45 ɗin nan, su NIC ɗin, network interface card sun gama aiki. Ina fata an gane. Sannan akwai irin su modems, su ma device ne na physical layer. So akwai physical, ita physical layer ɗin nan tana da issues, ma'ana tana da ɗan wasu matsaloli da sukan faru, wanda kamar misali attenuation. Attenuation ɗaya ne daga cikin issues da suke faruwa a physical layer. Menene shi wannan attenuation ɗin nan? Shine weakening na ainihin wato of signal over distance, ma'ana signal data ɗinka ta riƙa samun rauni, ya zamanto ba ta da ƙarfi, kenan za a iya samun matsala, ba za ta je yadda ake so ba, saboda cable ɗin ma'ana tana tafiya, wato distance ɗin da take tafiya, nisan tazaran yana da nisa. So a irin wannan, kowane cable yana da iya abin da zai iya ɗauka. So idan wajen na da nisa, ana amfani da repeaters. Repeaters ɗin nan na ce mana dama device ne wanda yake a physical layer. To ana amfani da repeater, sai a sanya repeater a wajen yadda ita za ta riƙa amplifying ainihin wato wannan data ɗin, sai ya riƙa ƙara mata ƙarfi, ya riƙa ƙara mata ƙarfi har ta je zuwa ga inda ya kamata ta je. Ma'ana to inda ake gyara irin wannan attenuation ɗin nan. Sannan noise da kan faru, saboda idan inda aka yi rami aka sanya cable ɗin networking, mutane na wucewa, motoci na wucewa, wutar lantarki tana wucewa da sauransu. So irin wannan yana kawo abin da ake cema unwanted signal, wanda zai iya shiga cikin ya haɗu da ainihin data da take tafiya. So ana amfani da shielding. Me shielding? Ma'ana wayar da take da kariya, wani metal abu ne da ake sanyawa. Wayoyin nan na copper akwai STP, shielded twisted pair, da ita ake amfani, ko kuma FTP, FTP, foil twisted pair. To wannan shine ainihin wato ya kawo mu ƙarshen wannan bidiyo na ainihin wato na bidiyo na farko a wannan OSI reference model. Yanzu mun ji menene OSI reference model, mun ji menene physical layer. Sa'annan yanzu za mu je layer ta gaba insha Allahu a next video. Ina fatan Allah Subhanahu wa ta'ala ya sake sada mu da alkhairinsa, kuma wa'inda ba su yi subscribing ba su yi subscribing zuwa wannan tasha tamu mai albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.